Yawancin bashi yana sa ƙasa ta zama bata da albarka, ba a ganin kimanta, ba zai ta isa ta ce a yi ba ko a bari ba. Abubuwa da ya kamata ce ƙasa kamar Najeriya ta yi ba sai ta yi ba.
Masani tattalin arziki a Najeriya Dr. El Maunde Jibrin Gambo ya ce tara bashi na ƙara tsananta wahalar rayuwa ga talakawa.
Gwamnatin Najeriya tana ƙara amsan kuɗi ne saboda cin hanci da rashawa da badakala da kuma rashin masu faɗa aji a Najeriya. Shugaban ƙasa kamar zakaci kamar bai da hangen nesa ne, sannan kuma 'yan majalisu kamar su Akpabio da sauransu su ma kamar ba su da hangen nesa ne, sannan kuma mu talakawa kamar ba masu yin magana sai ba su yarda ba da sauran abubuwan nan gaskiya. Amma da a ce ana haka, da ba za a ce ana san bashi da ke bai da amfani ba, sai dai ƙara dummala Najeriya da talakan Najeriya cikin mawuyacin hali.
Ya kuma jaddada cewa duk wani sabon bashi da Najeriya ta ciyo na ƙara matsin lamba ta hanyar hauhawar farashi da yiwuwar ƙarin haraji wa ƙasar.
Da a ce ana zama a tabbatar cewa dukkan basukan da ake amsowa an zayyana me za a yi da su, sannan kuma an tabbatar ana yin su abin da aka ce din za a yi titi, za a yi wasu abubuwa manya-manya, za a gina asibitoci, za a gina makarantu, wanda yake dai zai shafi kowa da kowa, kiwon lafiya zai inganta, ilimi zai inganta, komai zai inganta. To amma dai abun al'ajabi da abun takaici, wallahi bashin da ake ci baya shafan talakan Najeriya ko a kusa ko a nesa.
Dr. El Maunde ya ce akasari Najeriya ba ta buƙatar wasu basuka da shugabanninta ke karɓa don wasu ayyuka.
Amsan bashi kamar ya kamata tuntuni an daina, tunda yanzu internal revenue an ƙara haraji, an cire tallafin taki, an cire tallafin wutar lantarki, duk wani tallafi da gwamnati ke badawa ta cire, an cire shi kanshi babban subsidy da ake ba da akan maganin mai, harkar mai, haraji ya ƙaru, abubuwa sun ƙaru, kuɗaɗe ake samu ta banza banza. Tuntuni ya kamata a ce an daina amsan bashi a Najeriya. Ina mamaki ma da ƙasashen da suke cigaba da ban bashi saboda su ma dai da ba alheri suke son mu da shi ba.
Bugu da ƙari, masanin ya buƙaci shugaba Tinubu da ya inganta hanyoyin samun kuɗaɗen shiga na cikin gida a madadin dogaro da basukan ƙasashen waje. Nawa ake bin Najeriya yanzu jimilla? Salis Lawan, Explorer Hausa.